Allahu akbar, Allahu akbar. Masu sauraro, za dai mu so da ku gyara zama tsaf domin jin wani abin mamaki da dubbannin al'umma suka fara maganganu a kai. Wataƙila kun fahimta, wataƙila kuma ba ku fahimta ba. Wato a taƙaice dai, a daidai lokacin da ake gabatar da jana'izan shahararren malamin addinin musuluncin nan, Sheikh Dr. Imam Abdulaziz Dutsen Tanshi, akwai wata kabbara da ake yi kafin liman ya yi nasa kabbara, wanda abin da dama wasu sun fahimci hakan, wasu kuma ba su fuskanci hakan ba, inda wasu ke tambayan akan cewa shin akwai masallaci a daidai gurin ne a daidai lokacin da ake gudanar da sallan jana'izan ko kuma a'a? To wannan kabarar daga yana take fitowa? Wasu ma sun fara tunani akan cewa ko laspika biyu aka hada, to idan ma laspika biyu aka hada, ta ina wannan kabarar take fitowa? Sannan kuma an yi sallan jana'izar malam ne da safe, balantana a ce ko lokacin sallah ne. Exactly irin yadda ake gudanar da sallan haka aka ji wannan kabarar tana yi kafin malam ya nashi kabarar. Shi yasa dai za mu sako muku wannan cikakken bidiyon har ƙarshe. Mun san kun kalla bidiyon, amma don Allah za dai mu so da ku ƙara gyara zama tsaf domin sake kallon wannan bidiyon, sannan kuma ku fuskanta. Za ku ja ko ta kabbara da ake yi kafin kuma liman ya yi tasa kabbaran, wanda abin ya gagarumin matuƙar ba dubbannin al'umma mamaki. Shi yasa dai muke so don Allah da ku gyara zama tsaf domin sake kallon wannan bidiyon jana'izan, sannan kuma za dai mu so da ku bayyana mana abin da kuka fahimta a sashen mu na kuma a ƙarƙashin wannan bidiyo. Dan Allah masu sauraron mu, za dai mu so da ku natsu da kyau sosai a tsanake da ku sake kallon wannan bidiyon yadda gudanar da jana'izan. A nan ne dai za ku fuskanci abubuwan da muke so ku fuskanta, tare kuma da bayyana mana irin abubuwan da kuka fuskanta.
الله أكبر.
Masu sauraro, in kun lura da kyau za ku ga an yi wata kabbara kafin kuma malam ya yi kabbara. Dan Allah za dai mu so da ku ƙara natsuwa da kyau. Za mu sako muku bidiyon daga farko sannan kuma har ƙarshe, za ku dinga jin irin wannan kabbaran yana tashi a daidai lokacin da ake sallan jana'iza. Sannan masu sauraro, kada ku yi tunanin ko editing ne, a'a, fahimta muke nema. Za ku iya garzayawa kowane shafi da aka gudanar da jana'izan malam, za ku ji makamancin irin wannan kabarin ne ke tashi a kowane bidiyo da aka gudanar da jana'izan sallan malam Sheikh Abdulaziz Dutsen Tanshi. Ga dai cikakken bidiyon, dan Allah za dai mu so da ku kalla a tsanake kuma a natse.
الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. السلام عليكم ورحمة الله.
السلام عليكم ورحمة الله.
Masu sauraro, kamar yadda kuka kalli bidiyon yadda aka gudanar da jana'izan shahararren malamin addinin musuluncin nan wato Sheikh Dr. Abdulaziz Dutsen Tanshi. Mutane da dama dai suna ta tambayar mu da kuma saki ayan tambaya akan cewa shin ko lasfika biyu aka haɗa daidai lokacin da ake gudanar da jana'izan, ko kuma a'a wani masallaci ne a gefe? Allahu a'lamu. Mutane dai suna yawan tambayoyi akai, shi yasa dai muka ce bari mu fara kawo muku bidiyon domin kuma dai ku kalla, shin kuma dai irin tunanin da mutane suka yi, shin kuma kun lura da wannan kabbarar da ake yi kafin liman ya yi nasa kabbaran, ko kuma a'a ba ku lura ba? Shi yasa dai muka sako muku bidiyon kamar yadda kuka gani. Sannan dan Allah masu sauraro, muna so dai mu ji daga gare ku, shin me kuka fahimta akan wannan gudanar da sallan da aka yi wa shahararren malamin addinin musuluncin nan akan wannan kabaran da ake yi kafin liman ya yi kabarar, wanda dubbannin al'umma dai suna ta sako ayar tambaya akan cewa to ta ya wannan kabarar daga ina take fitowa? Kowa dai akwai abin da yake sakawa a ransa. Mutane dai wasu da dama ba sa son furtawa ne, balantana a ce ko sun yi sabo. Shi yasa dai wasu ke tambaya wannan kabarar daga ina take fitowa, tunda an tabbatar da cewa ba lasfika biyu aka haɗa ba, sannan ba wani masallaci ba ne a gefe, to daga ina kabarar take fitowa? Mun dai san kuma akwai tunani a cikin zuciyarku, amma za dai mu sunan Allah da ku bayyana mana abubuwan da kuka fahimta a sashen mu na comment. Don fa tabbas malam mutum ne wanda ya riƙo tauhidi, duk da dai wasu ba su fuskanci hakan ba. Muna addu'ar da Allah ya gafarta wa malam, da Allah ya ji kan malam, da Allah ya sa annabi ya karɓi bakuncinsa, da Allah ya saka kabarinsa, Allah ya sa mutuwa ta zama hutu a gare shi. Sannan muna roƙon Allah mu da muke raye, Allah ya sa idan mutuwa za ta riske mu, Allah ya sa mu cika da kalmar shahada, domin an tabbatar da cewa a daidai lokacin da malam zai bar wannan duniya, malam shi ya fara yin kalmar shahada ma kafin nan waɗanda suke kewaye da shi su ma suke ci gaba da kalmar shahadar. Domin dama ana so idan kuna tare da wanda yake ganin asibiti ko ga idan ana so a addinance, idan kuka fuskanci kamar mutum ana ƙoƙarin zara ransa, ana so da ku da kuke kewaye da shi ku ci gaba da yin kalmar shahada har Allah ya bashi ikon kamawa shi ma ya riƙe. To kuma cikin hukuncin Ubangiji, waɗanda suke tare da malam sun tabbatar da cewa malam fa shi ya fara tunatar da waɗanda ma suke zaune da shi, shi ya fara yin kalmar shahada kafin nan waɗanda suke kewaye da shi suke ci gaba da yin kalmar shahadan. Allahu akbar, Allahu akbar. Ya Allah, ya Ubangiji, Allah ka sa idan mutuwa za ta riske mu, Allah ka sa mu cika da kalmar shahada.